Ta yaya zai ayyana kansa a matsayin wanda ya ci takarar gwamna? To kaga, to na farko Al'amin Little naɗa kansa ne, jam'iyya ma bata san yana yi ba. Saboda haka mutane, muna kira ga magoya baya da su kawar da wannan tunanin ma da yake nema ya sa mutane ruɗuwa. Jam'iyyar mu tana zaune lafiya a jihar Kano, amma shigowar su Al'amin Little, shi Al'amin Little ɗin da suke magana yana goyon bayan Atiku ne, mutumin da a gabana ya faɗa ya ce lokacin da Kwankwaso ya shigo jam'iyya ya ce Atiku Abubakar bai kamata ya mulki Najeriya ba, Kwankwaso ne ya kamata ya mulki Najeriya. Saboda haka su za su fara tattara mutane domin su dafa wa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa. Shi a shugabanci ɗaya ne, wancan ba shugabanci ba ne, sunan shi shugabancin gidan Hajiya Naja, ba shugabancin ADC ba ne. Shugabancin ADC ɗaya ne a Kano, shine na Honorable Musa Sha'ibu Ungogo. Shi uwar jam'iyya NWC ta ƙasa shi ta yarda da shi, kuma shi yake zuwa NEC meeting. Ka taɓa ganin
Shin me ke faruwa ne a jam'iyyar ADC a jihar Kano da har mun ga Honorable Ibrahim Little ya ce ya karɓi takardar cike takara ta gwamna? Alhalin san kuma Malam Ibrahim Khalil da can daga baya shine aka ce an tsayar.
To na farko dai abin da yake faruwa shine shi Al'amin Little naɗa kansa yayi. Dan uwar jam'iyya ta jihar Kano ta fitar da sanarwa cewa Al'amin Little ma bai shiga primary selection. So kaga wanda bai shiga primary ba, ta yaya zai ayyana kansa a matsayin wanda ya ci takarar gwamna? To kaga, to na farko Al'amin Little naɗa kansa ne, jam'iyya ma bata san yana yi ba. Saboda haka mutane, muna kira ga magoya baya da su kawar da wannan tunanin ma da yake nema ya sa mutane ruɗuwa. Jam'iyyar mu tana zaune lafiya a jihar Kano, amma shigowar su Al'amin Little da kuma wadda take ziga su, ita uwar ɗakin tasu ya sa jam'iyyar ta samu ruɗu a jihar Kano. To jam'iyyar ADC dai lafiya kalau take a jihar Kano, amma Ibrahim Al'amin Little ba shine ɗan takara ba, saboda har yanzu uwar jam'iyya ba ta fito ta ce ga ɗan takara ba. An yi firamare su bai shiga ba, sai aka ce a jira za a gani wanda za a yi shi ne.
To amma kuma su jam'iyyar, wasu daga cikin shugabanni na jam'iyyar suna zargin cewa shi ɓangaren Malam Ibrahim Khalil ba sa goyon bayan takarar Atiku Abubakar a matsayi ne na ɗan jam'iyyar ADC wanda zai yi mata jam'iyyar ADC takara. An ci su suna nuna cewa yana goyon baya ga Tinubu ne, shi dalilin da yasa suke wannan jayayya. Me za ka iya
Shi wannan zancen da kake gani zance ne daga bakin mutanen banza waɗanda ba su taɓa jin, sun taɓa jin Malam Ibrahim Khalil ya fito ya lai suna different parties. In irin wannan zancen ne, shi Al'amin Little ɗin da suke magana yana goyon bayan Atiku ne, mutumin da a gabana ya faɗa ya ce lokacin da Kwankwaso ya shigo jam'iyya ya ce Atiku Abubakar bai kamata ya mulki Najeriya ba, Kwankwaso ne ya kamata ya mulki Najeriya. Saboda haka su za su fara tattara mutane domin su dafa wa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa. Shi wannan kenan yana baya goyon bayan ya yake da suna Alhaji Atiku Abubakar. Malam Ibrahim Khalil, Alhaji Atiku Abubakar shine ɗan takararsa, kuma yaƙin da yake a Kano dan shi yake yi. Ka fahimce ni?
Eh.
Shi
Yanzu ba ka kallon waccan magana ya ta ne lokacin da ana tare da Kwankwaso ne da shi duk suna jam'iyya ɗaya?
Eh, ya faɗe ta. Lokacin ya faɗa.
Shi ne ai na ce to ai yanzu kaga ai lokaci ya riga ya canza, tunda yanzu ba a jam'iyya ɗaya. Kaga wannan magana daban ne za mu iya cewa.
To wannan dai zance ne wanda ba zance ne wanda za mu ɗauka ba, saboda bayar da za a ce Malam Ibrahim Khalil yana goyon bayan Tinubu. Dalili ko shine ba a da wata tartibiyar hujja za ta nuna yana yin haka. Shi yasa.
To shi yanzu Malam Ibrahim primary election aka yi aka tsaida shi, ko kuma a'a cewa ɗaya an kai an tsaida shi?
Primary aka yi. Shugaban jam'iyyar ADC na jihar Kano, Alhaji Musa Sha'ibu Ungo, ana gobe za a yi primary, ya kira Little ya ce ya turo wakilansa za a shiga primary. Little ya buɗe baki ya ce a ciyaman ku kayan ku, ni ba zan shiga primary ba. To kaga wanda bai shiga primary ba.
Ta ina zai fito ya ayyana kansa a matsayin ɗan takarar gwamna? Ya ce wai an yi consensus, wai ya zama an yi consensus, wai jam'iyya ta ɗauke shi ta ce shi, wai Malam Ibrahim Khalil ya yarda, wai jam'iyya ta ɗauke shi ta ce menene. Ya manta hukuncin da Court of Appeal ta yi recently da yake nuna cewa ta soke duk wani abu da yake reconciliation da consensus na jam'iyya in dai ba primaries ba. Kaga hakan cewa ka kaddara ma yanzu an ɗau takara an ba wa Little, to yau Little ya zo ya zama gwamna a jihar Kano, in aka kai shi kotu sai an kwaci, saboda uwar kotu ta rushe wannan abin da yake ikirarin shi ta kawo shi takarar gwamna a Kano. Sannan in ka ji bayanansa lokacin da yake ayyana kansa a karan kansa na shugaban jam'iyya yau na ɗan takarar gwamna a Kano, za ka ji abin ba ma confidence, shi kansa bai yarda ma cewa ya zama ɗan takarar. To kaga ya ila alamina, mu gaya mutane za a zo a dinga raba mana kan mutane. Kawai wannan ya fito ya ce kaza, wannan ya fito, kun zo kun mana faction a jiha saboda ba ku son ci gaban jam'iyyar. Wannan jam'iyyar a cikin koro ku tarar da mu, kun shigo kun lalata mana ita, kun karɓo kwangila, duk zargin su muke kwangila suka karɓo. Kwankwaso suke wa aiki a Kano, mu zargin da muke musu kenan.
Zargin da
dama tintini dama ya ayyana cewa yana goyon bayan Kwankwaso. To don me ba za mu yarda suna wa Kwankwaso aiki a Kano ba?
Ɗakin su da hake magana wa da ita an ka kafa jam'iyya, kana ganin ita ma shi ta kwangilar ta ɗauko?
Wace ce?
Wadda ka ce wa ɗakin su.
Ita ce da ita, to wata bata fi wata 6 a cikin jam'iyyar ba. Ita uwar ɗakin tasu wadda take ɗaure musu cikin duk suna wannan abubuwa. Bata fi wata 6 a jam'iyyar ba, yaushe ta shigo? Ta shigo kuma ta addabi mutane.
To yanzu wani kira za ka yi ga magoya baya na jam'iyya na jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya, wanda zai kwantar da hankalin magoya baya ta kowane ɓangare?
Yauwa, ni kiran da zan yi ga magoya bayan mu na jam'iyyar ADC da ƙasa ga baki ɗaya, na farko dai mu haɗa kanmu. In dai har da gaske nasarar muke so mu cimma, mu haɗa kanmu. Sannan kuma ina kira da su guji a dinga kawo musu ruɗu na jam'iyya, ana kawo musu propaganda wanda in dai mu jam'iyya ba daga uwar jam'iyya suka ji information ya fito ba, to su daina yarda da shi. Na farko a Kano, shugaban chairman party na Kano, in dai ba daga office ɗin Honorable Musa Sha'ibu Ungogo suka ji wani information ba, to su watsi da shi. Duk shaƙi fice ne, wasu ne daban wayanda suke zuwa su zauna a hotel su tsara abun su. Saboda haka muna kira ga magoya baya su kwantar da hankalinsu, kuma insha Allah jam'iyyar ADC za ta yi nasara da ƙarfin Allah.
To yanzu ga bayaninka mutane sai su fahimci cewa ai shugabanci biyu akwai na jam'iyya ADC a Kano.
A shugabanci ɗaya ne, wancan ba shugabanci ba ne, sunan shi shugabancin gidan Hajiya Naja. Ba shugabancin ADC ba ne, shugabancin ADC ɗaya ne a Kano, shine na Honorable Musa Sha'ibu Ungogo. Shi uwar jam'iyya NWC ta ƙasa shi ta yarda da shi, kuma shi yake zuwa NEC meeting. Ka taɓa ganin shugabancin gidan Hajiya Naja a NEC meeting? Ita ɗin da take ikirarin cewa ita ce vice chairman Northwest, ta nuna maka office ɗinta ko ta nuna maka aura yawancin da da aka naɗa. Banza ce, kwangila suka karɓo suke so su rusa jam'iyyar saboda sun ga ta danno da ƙarfi za ta kawar da duk wani azzalimi a nan. Saboda haka muna kira da magoya baya su kwantar da hankalinsu, su nutsu, su duba su ga wannan lamarin. Ai duk mai hankali ya tsaya ya nutsu ya san wannan harkar ta ai ganganci. Ko ba haka ba? Ko kai ɗan jarida ai ka sani. Hello?
Ina jin ka, ina jin ka.
To shine ai ko kai ka sani, ka san ga abin da yake faruwa. Saboda haka
kaga ku magana ta siyasa, ni ɗan jarida iyaka ta in yi bincike.
Yawwa, to sai ka bincika ka gani, ka tabbatar da ra'ayin abin da nake faɗa ma.
To yanzu kana ganin muna iya mu gayyato wani ɓangaren shi Ibrahim Little ɗin wa ya zo ya ƙara da magana taka?
Eh, ba matsala, za ku iya gayyato shi. Zai faɗi iya abin da ya sani, amma duk mai hankali, mai sauraro mai hankali zai tantance ga inda take a daidai. Saboda jam'iyyar ADC kowa ya sani a Kano State Musa Sha'ibu Ungogo ne ya kawo ta, kuma shine ciyaman ɗinta, shine wanda recently in ka ji akwai wani hukunci da wata kotu ce akan shugabanni da take cewa ta haɗa caretakers, ciyamomi na state, ta ƙara musu wata 12. To Musa Sha'ibu Ungogo yana ci. To saboda haka duk wanda zai za ka kira ma ya gaya maka duk wata magana, Bai isa ya rusa wancan abin da uwar jam'iyya ta ƙasa ta faɗa ba, ko ba haka ba?
Eh, haka ne.
To ka gani, wannan shine a mandate, shine akan abu. Duk kuma wani wanda zai soki wannan abin da uwar jam'iyya ta faɗa, to yana bayan Nafi Bala ne. Ta yiwu Nafi Bala suke tare da shi yake mai aiki.
Na biyo.
Wannan shine Nafi Gombe, Nafi Bala Gombe. Wannan wanda
Captain na jam'iyya ta ƙasa kenan.
Yawwa, eh, to duk wanda kaga ya fito yana su kai wannan hukuncin da uwar jam'iyya ce ta ƙasa, to yana goyon bayan wannan Nafi Bala Gombe. Suna da wata makarkashiya tare da suke so su kawar da nasarar jam'iyyar APC a jihar Kano da ƙasa gaba ɗaya. Mu kuma muna nan muna addu'a, kuma muna kira da magoya baya da su kwantar da hankalin su, ba abin da zai faru. Insha Allah mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar zai ci shugaban ƙasar Najeriya, sannan kuma in ka gangaro jihar Kano, mai girma Malam Ibrahim Khalil shi ma zai ci gwamnansa insha Allah, saboda shi uwar jam'iyya ta yadda da shi. Shi ne wanda aka yi primary election ya cancanta ya zama ɗan takara a jihar Kano, kuma kowa ya sani primary election yana gaba da komai. In an ki samun maslaha, to ba abin da ya rage a irin primary election. Wannan shine a dokance, ko ba haka ba?
Haka ne. To amma ai yanzu bisa ga ƙarin biɗan mutane, ba ku ganin ya kamata ku zanna da mutanen nan ku ƙara lallasa su, ku ba su hankuri a dawo a yi tahiya tare ba tare da
Ai kullum lallasa su muke, muna kiran su da su taho mu haɗa kai. Mu haɗa kai in dai da gaske nasara ake nema, a su taho. Mu muna kiran da Ibrahim Al-Amin Little da waɗan koransa da kowa nashi ya taho mu haɗu mu kau da buƙatan. In dai nasara ake nema, a taho a samu nasara. A haɗa kai a samu nasara. Shine in dai Allah ya in dai an haɗa kai, to wallahi za mu kawar da jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa. Amma in dai aka ci gaba da tafiya a haka, to wallahi ba wata nasara da muke faɗa, sai dai ta tsaya iya bakin mu. To amma an muka yi haƙuri suka taho aka haɗa kai aka ceci.